A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Muna ma Allah godiya da ya nuna mana wannan lokaci. Yau an gayyace mu majalisar dokoki a kwanan wata 25 ga watan Disamba. Mun zo domin mu kare kasafin kuɗin ma'aikatar ayyuka da manyan ayyuka na jihar Zamfara. Kuma alhamdulillahi mun haɗu da kwamitin nan, mun tattauna, mun gabatar da kasafinmu kuma mun yi defending nashi.
Kasancewa wannan gwamnati, kowa ya san wannan policy da take na urban renewal. Gashi nan a mutum na iya gani cikin babban birnin jiha, ko ina gaba ɗaya duk jiha, ko ina mun titi da aiki da aka yi. Za mu so mu ji ya akwai wannan tsari cikin wannan kasafin da 2025.
Actually wannan aiki, in ka diba kasafin kuɗin jihar Zamfara, wannan ministry tana cikin ma'aikatar da ta samu kaso mafi tsoka, about 34% of the budget yana a ma'aikatar ayyuka. Ba mu a matsayinmu na ma'aikata muna godiya ga Allah da ya sa wannan lokaci da mu za a kawo wannan canji na alheri. In ka diba don hawan gwamnatin nan, wannan ma'aikata tana cikin ma'aikatar da an ka fara gwadawa ta fannin wannan aiki na urban renewal. In ka diba cikin wata 6 da wannan gwamnati ta yi, irin ci gaban da aka kawo lokacinmu, sai dai mu yi ma Allah godiya. Kuma wannan ayyuka in ka diba ba ayyukan da an ka saba ba ne, because yau shekara 24 shi aikin hanya inda an yi ingantacce, da yanzu wannan gwamnati ba magana aikin hanya take yi ba. To amma tsakanin da Allah, tsarin da wannan gwamnati ta zo da shi na wannan aiki na hanya da kuma irin kala aikin da ake yi yana da bambanci da inda an ka fito. Ga yadda ma'aikata ka faɗi, professional na wannan aiki suna tabbata muna in an ka ƙara waɗannan ayyuka, da ikon Allah in the next 20 to 25 years ita magana aikin hanya an gama da ita.
Kaɗai ka ce 34%. Zai kai biliyan nawa? Sannan waɗanne major ayyuka ne?
Major ayyuka in ka diba ya shahi regional ayyuka, ayyukan jiha gaba ɗaya, duk titunan da za a yi na upgrading da rehabilitation waɗanda za a sake ginawa yana cikin wannan kasafi. Kuma an zakulo almost all the 40 local government. In fact, ta ɓangaren security ma, in Allah ya taimaka an ka aiwatar da wannan aiki, za a samu nasara, because akwai hanyoyin da yanzu haka ba su tahuwa. To wannan gwamnati cikin jajircewar ta ta yi tsaye cewa sai an yi wannan titi kuma sai an tafi wuraren nan. Yanzu in ka diba akwai aikin da mun ka isko na Ɗan Gulbi, Bagega, Wuya, wannan area gaba ɗai kamar flash point ne. To amma ita gwamnati ta yi alkawali sai an yi wannan aiki. Kuma in ka diba yadda aka ba da ayyukan nan, kamar waɗannan na cikin gari da ake township road, duration ɗinsu, tsawon lokacin da aka ba su shekara ɗaya ne, wata 12. To kaga in dai Allah ya taimake mu, wannan gwamnati da ta ba da ayyukan nan kuma cikin period ɗin wata shekara guda an ka samu, yau duka gwamnatin gaba ta cika shekara guda, in ta aiwatar da waɗannan muhimman ayyuka, ina ganin ta ci kashi 50 zuwa 60 ko 70 na major project, ko ba gaskiya ba? Kuma yanayin kuɗi da aka magana, 34% of the budget ɗin jihar Zamfara, in ka diba ai ba ƙananan kuɗi ba. So muna kira, muna fatar Allah ya ba mu ikon cin wannan jarabawa. Mu da a ƙarƙashin wannan hukuma an aza muna nauyi da amana, muna fata Allah ya ba mu ikon ɗaukar su, insha Allah.